Barkamu da warhaka, barkamu da haɗuwa a cikin sabon darasin mathematics. A wannan darasin za mu duba muhimman abubuwa, ko kuma in ce muhimman sign waɗanda muke yawan amfani da su a mathematics. Na farkon su shine plus, ko kuma in ce addition, subtraction, multiplication da kuma a ƙarshe division. Waɗannan su ne alamomi ko kuma in ce sign wa'inda muke yawan amfani da su a mathematics. A wannan darasin za mu duba wani lokaci inda muke samun matsala ko kuma wasu abubuwan da muke mantawa mu samu amsoshinmu ba daidai ba. Wannan plus, ko kuma in ce addition, wannan alaman shi ne kawai, amma yadda ake rubuta shi gaba ɗaya shi ne za ka rubuta plus, plus. Wani lokaci ana gaya mishi addition, ko kuma in ce asalin sunan shi shine addition. Wani lokaci kuma za ka ji a ce maka add. Sannan akwai positive. Wani lokaci ba za a ce maka addition ba ko kuma a ce maka plus ba, sai dai kawai a ce maka positive. Sannan abu na gaba shine minus. Yadda ake rubuta minus shine minus. Wannan shine minus. Sannan ana iya ƙara ce mishi, ko kuma in ce asalin sunansa ma subtraction. Sannan wani lokaci zaka ji an ce mishi negative. Abu na gaba shine multiplication. Multiplication yadda ake rubuta shi gaba ɗaya shine haka. Sannan wani lokaci zaka ji ana ce maka multiply, ana ma umarnin kenan ka ɗauki wani adadin da aka baka sannan ka ruɓanya shi da adadi na gaba. Sannan na gaba shine division. Ga yadda ake rubuta shi ma gaba ɗaya. Misali yadda ake amfani da waɗannan alamomi su ne kamar a ce na plus, za ka ce 2 plus 4 equal to 6, ma'ana biyu a haɗa da huɗu zai zama shida. Sannan kuma na minus, kamar a ce 9 minus 5 equal to 4, tara a ɗebe biyar zai zama huɗu. Sannan kuma misali na multiplication, kamar a ce 4 times 3 equal to 12. Misali shine kamar a ce huɗu sau uku zai zama 12. Sannan misali na gaba shine na division. Shi kuma za ka ce 6 divided by 3 a misali shine zai zama 2, mana shida a raba uku za su samu bibbiyu, ko kuma in ce zai zama biyu. Wannan division ana iya rubuta shi ko kuma ana iya juya alaman shi nan ta wurare da yawa, ko kuma in ce wurare ɗaya zuwa biyu. Kamar misali wannan an ce 6 divided by 3 equal to 2. Sannan yana daidai da ka ce 6 over 3 equal to 2. Sannan kuma za ka iya rubuta shi ta haka har yanzu, duka abu ɗaya ke nufi. Wannan kaɗan daga misalin kowanne daga cikin huɗun nan na alamomin da za mu yi magana a kai kenan. Babban abu da za mu ƙara yin magana a kai a wannan darasin shine wasu lokutan ana iya ɓoye wasu daga cikin alamomi waɗanda ana so kai ka ɗauka ka san da suna wurin, amma ba za a gansu a rubuce ba. Kamar misali shine inda ake iya ɓoye plus shine kamar in an rubuta number ba tare da an sa wa number nan komai a gaban shi ba, wannan number yana da ɓoyayyen plus. Kamar misali 3 plus 4, wannan 3 yana da plus nashi ɓoyayye, amma dalilin ɓoyewan shine don shi aka fara sannan babu komai ta bayan shi. Amma 4, kasancewan akwai 3 a gaban shi, shi yasa aka rubuta mishi plus nashi. Wannan 3 za ka iya bayyana plus nashi sai ya zama plus 3 plus 4. Inda a ce za ka sauya wurin zaman 3 ka mai da shi wurin zaman 4, kamar misali ka ɗauki 4 ka kai shi ta ɗayan ɓangaren, wannan plus na 4 zai je da 4 nashi a wuri ɗaya. Sannan 3 shi kuma kasancewan yanzu ya zo a tsakiya, dole ka sa mishi plus nashi ya fito, in ba haka ba zai zama wani abu ne daban. Kasancewan yanzu 4 ya koma da shi aka fara, in mun duba wannan 4 ɗin za ka iya cire mishi plus nashi yanzu sai ya zama 4 plus 3 maimakon ka ce plus 4 plus 3. Wuri na gaba inda za ka iya ɓoye plus sign shine kamar inda aka samu number a gaban equal. Wannan number nan kana iya ɓoye mishi plus sign nashi, kamar 7 yana da ɓoyayyen plus a nan. Mana in ka bayyana shi zai zama plus 7, amma kasancewan shi babu wani number a kusa da shi sai dai equal sign ɗin, za ka iya barin shi da plus ɗin. Amma da a ce ya zo ta baya ne, kamar akwai wani number bayan 7 ɗin, wannan number zai zo in dai plus ne dole ya zo da plus sign nashi. Ba za ka ɓoye ba a duka wuraren nan. Kamar misali a ce 3 minus 4, Wannan 3 yana da plus nashi a ɓoye, an bar shi a ɓoye. Haka 4 kuma yana da minus nashi, shi a bayyane, kasancewa yana cikin nambobi ko kuma yana tsakiya. Amma ko da ya zo a farko, misali ka ɗauka ko kuma ka ɗauke 4 ɗin nan ya koma ta ɓangare ɗaya ko kuma ya zama da shi aka fara, minus ɗin nan ba zai ka cire ba. Idan ka cire, za ka samu amsanka ba daidai ba, dole ne shi ka bar shi. Sannan kuma kasancewan ya koma a gefe ɗayan nan, ya koma ta gefe ɗaya na gaba da 3, yanzu 3 kuma ya zama yana tsakiya, plus nashi bare ɓuya ba, dole ka bayyana shi yanzu. Wannan ya ƙara koya mana cewa duk wani alaman da ake so a yi wa number ko kuma a ce letter tsakanin alaman plus ko kuma minus, za a yi alaman ne kafin wannan number ɗin, ko kuma in ce za a rubuta alaman ne kafin a rubuta wannan letter ɗin. Kamar misali 3, alaman shi shine plus ɗin da muka ɓoye. Sannan 4, alaman shi shine minus wanda yake tsakanin 3 da 4 ɗin nan. Bare yi ka ɗauki 3 ka ce alaman shi shine minus na bayan shi nan ba, domin ba a yin alama a bayan namba, ana yin sa ne kafin namba. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da yake sa ɗalibai da yawa suke samun matsala a wurin calculation, don suna ɗaukan alaman wani namba ko kuma alaman wani letter a bawa wani namba ko kuma in ce a bawa wani letter. Kamar wannan 3, ba za ka ɗauke shi ka haɗa shi da minus ba, sai dai ka ɗauki a minus ɗin ka haɗa shi da 4, ko kuma in ce 4 ne yake da wannan minus ɗin. Sannan abu na gaba abun da za mu koya a nan shine inda ba a ɓoye plus. Inda samsam ba yi ka ɓoye plus ba shine kamar inda aka sa shi a tsakiya. Kamar misali a 4 plus 9. Wannan 4 kan, kamar yadda muka sani, plus ne a farko, ko kuma in ce yana da plus ne a matsayin sign nashi, sai dai mun ɓoye ne. To wannan 9 shi ba zai yiwu ka ɓoye ba, kasancewan ya zo bayan wani namba ne, ko kuma in ce ya zo bayan wasu rubutu ne. Dole ka bar shi da sign nashi. Idan ko kai kuskuren ɓoyewa, zai zama wani abu daban, zai zama 4 ga 9 ya zama 49. Maimakon 4 plus 9 yanzu ya zama 49. Kaga an samu babban kuskure kenan. Ce sign na gaba da za mu yi bayanin inda ake iya ɓoye shi shine sign na multiplication. Ana iya ɓoye multiplication kamar in ya zo a tsakanin alphabet guda biyu, ko kuma in ce letter da letter. Misali shine kamar a ce A times B. Multiplication na tsakanin A da B ɗin nan kana iya ɓoye shi sai ya zama AB. Haka kuma wurin X times Y zai zama XY. Sannan wurin R times T zai zama RT. Sannan kuma idan ka ce QZ, wannan yana daidai da Q times Z, ma'ana akwai multiplication a tsakanin Q ɗin nan da Z ɗin nan. Amma kasancewan za a iya ɓoye multiplication ɗin nan, sai aka ɓoye shi sai ya zama QZ kawai, maimakon rubuta shi gaba ɗaya Q times Z. Sannan wuri na gaba inda ake iya ɓoye multiplication sign shine kamar inda ya zo tsakanin number da kuma alphabet. Wannan ana iya samun shi kamar gurin a ce 2 times x times y. Za a iya rubuta shi a 2xy. Duka za a bi a cire multiplication sign ɗin, kasancewa duka akwai letter da kuma number. Ko kuma in ce tunda ya kasance a tsakanin alphabet ne guda biyu da kuma number. Sannan misali na gaba shine zai zo kamar gurin a ce 2 times pi times r, which is equal to 2 pi r. In ka bi ka ciccire multiplication sign na tsakanin 2 da pi da kuma r. Sannan misali na gaba kamar a ce 5 times q. Wannan 5 times q kana iya rubuta shi a 5q. Abu na gaba da za mu duba a wannan darasin shine idan an samu multiplication a tsakanin sign guda biyu, kamar misali a ce sign na plus da kuma na plus, ko kuma a ce an samu ne a tsakanin minus da kuma minus, ko kuma a ce an samu ne a tsakanin su biyun plus da minus. Yadda amsan zai zama ya bambanta da yadda mutum yake tunani. Misali, za mu fara da plus. Idan an yi multiplication a tsakanin number mai plus da kuma number mai plus, kamar in an samu plus 5 times plus 2, yadda amsan zai zama, zai zo kullum a cikin plus ne.
sai ya zama plus 10. In mun tuna a baya, idan aka samu plus a wurin da ba komai, ana iya cire wannan plus ɗin. To a nan za mu cire plus na 5, sannan mu cire na 2, sannan kuma mu cire na 10, sai ya zama 5 times 2 is equal to 10. Abin lura a nan shine 5 na farko yana da plus sign, 2 yana da plus sign, sannan amsanmu yana da plus sign. Abu da nake son in faɗa a nan shine duk lokacin da ka yi multiplication a tsakanin plus da plus, ma'ana number mai plus da kuma number mai plus, amsan ka zai zama kullum a plus ne, ko kuma amsan ka zai zama kullum a positive. Ko da a ce a letters ne, misali a ce plus x times plus y, amsan zai zama kullum a plus xy ne. Wannan ba plus ɗin ba ne a wurin, sai dai na faɗa da plus ne domin a samu sauƙin fahimta. Haka kuma a ce 3 times 5 is equal to 15. Wannan dukansu a plus suke, sannan amsa mu ma a plus yake. Babban abu riƙewa a nan shine duk lokacin da aka ce plus times plus, amsan zai zama kullum a plus ne, ko kuma in ce positive times positive, amsan zai zama kullum a positive. Sannan a misali na gaba kuma shine duk lokacin da ka samu multiplication a tsakanin negative da kuma positive, kamar misali a ce minus 2 times 3, amsan zai zama kullum a negative ne, ko kuma in ce minus 2 times plus 3, duk da cewa mun ɓoye plus sign na 3, amma amsan zai zama kullum a minus ne. Haka kuma ko da ka fara da 3 ne misali, sai shi ɗin ya zama da minus, zai zama minus 3 times 2, har yanzu dai amsanka yana nan a matsayin shi na minus, ko kuma in ce a negative. Kai dai duk inda aka samu multiplication a tsakanin negative da positive, kullum amsanka zai zama a negative. Kuma abu ɗaya zai ringa baka kullum in dai har akwai multiplication a tsakanin plus da minus, ko ka fara da minus ɗin ko ka fara da plus ɗin, ƙarshe dai amsanka zai zama a minus. Ma'ana ko ka fara da positive ko kuma ka fara da negative, ƙarshe dai amsanka zai zama a negative in dai har multiplication ne kai a tsakanin su biyun nan. Wannan haka yake kuma ko da a ce a letters ne, ma'ana alphabet ne ba numbers ba. Kan misali minus x times plus y is equal to minus xy kullum. Haka kuma idan ka fara da positive din, ma'ana y ko kuma in ce plus y times minus x, har yanzu dai amsan ka zai zama a minus xy. A ƙarshe positive times negative, amsan ka kullum a negative zai zama. Sannan na gaba shine idan aka samu multiplication a tsakanin negative da kuma negative, za ka samu amsanka a matsayin positive. Kamar misali minus 4 times minus 3, amsanka zai zama kullum a plus 12. Ko kuma misali minus 2 times minus 5, amsanka zai zama plus 10. Kuma ko da a ce alphabet ne, haka zai zama. Misali minus x times minus y, amsanka zai zama plus xy. Ko kuma in ce minus a times minus b, amsanka zai zama plus ab. A nan kana iya cire plus sign na wurin 12 ɗin nan, sai ya zama 12 kawai. Haka kuma 10 ma za ka iya cire masa a plus sign ɗin. Kasancewan dukansu biyu sun zo ne a bayan equal, sannan ba wani abu a gefensu da equal ɗin. Plus xy ɗin nan za ka iya cire masa plus nashi, sai zama xy kawai. Haka kuma ab nan za ka iya cire mishi plus sign ɗin, sai ya zama ab kawai. Abu mai mahimmancin da za ka riƙe shine duk lokacin da aka samu multiplication a tsakanin negative number ko kuma letter, ya yi multiplying da negative number ko kuma letter, amsan ka zai zama a negative ne number ko kuma letter. Daga ƙarshe, a taƙaice, plus sign ana iya ɓoye shi a wurin da ya zama da shi aka fara rubutu, ko kuma an fara rubutu da shi a bayan equal sign. Kamar misali 3 plus 4, wannan 3 yana da plus, sannan 4 ma yana da plus, amma na 3 an ɓoye shi kasancewan shi a farkon rubutu. Sannan idan da a ce ka canza zaman su ya zama 4 ne a farko, zai zama plus 4. 3 nan kuma yanzu kasancewan shi a tsakiya, dole ka cire mishi plus sign nashi, sai ya zama plus 3. Kasancewa yanzu 4 ya zama a farko, za ka ɓoye mishi plus sign nashi, sai ya zama 4 kawai. A duka sai ya zama 4 plus 3. Ashe 4 plus 3 yana daidai da 3 plus 4 namu na farko. Sannan wurin ɓoye plus sign na gaba shine kamar a gaban equal.
Kamar wurin 3 plus 4 is equal to 7, wannan 7 ɗin yana da plus nashi a ɓoye. In ka bayyana shi zai zama plus 7. Alama ko kuma in ce sign na gaba da ake iya ɓoyewa shine sign na multiplication, wanda ana iya hakan ne idan ya zo a tsakanin alphabet guda biyu, ko kuma in ce tsakanin letter guda biyu. Kamar misali a times b, ana iya cire multiplication sign ɗin sai ya zama ab. Sannan inda ake iya ɓoye shi na gaba shine in ya zo a tsakanin letter da kuma number, ko kuma in ce letter da kuma alphabet. Kamar misalin wurin 2 times pi times r, za ka iya takaita shi a matsayin 2 pi r maimakon 2 times pi times r. Sannan abu na gaba shine idan multiplication ya zo a tsakanin plus da minus, ko kuma in ce multiplication ya zo a tsakanin positive da negative, ko kuma inda aka samu shi multiplication din ya zo a tsakanin positive da positive, ko kuma in ce ya zo a tsakanin plus da plus. Sannan kuma wani lokaci yana zuwa tsakanin minus da kuma minus, ko kuma in ce tsakanin negative da kuma negative. Amma bari mu fara da inda ya zo a tsakanin positive da positive, ko kuma in ce ya zo a tsakanin plus da plus. Idan aka samu multiplication a tsakanin positive da positive kamar yadda muka yi a baya, amsan ka zai zama kullum a positive ne. Misalin wannan, kamar a ce da number, kamar a ce 5 times 2 is equal to 10, ko kuma in ce plus 5 times plus 2 is equal to plus 10, ko kuma a ce letters, kamar a ce plus x times plus y is equal to plus xy, ko kuma in bar amfani da plus din sai in ce x times y is equal to xy. Abu na gaba, za mu duba inda multiplication ya zo a tsakanin minus da plus, ma'ana minus times plus, ko kuma in ce number ko letter mai minus ya yi multiplying number ko letter wanda yake da plus, amsan zai zama kullum a minus ne. Misali wannan za mu samu kamar a wurin inda aka ce minus 2 times 3 is equal to minus 6, ko kuma in ce minus 2 times plus 3, duk da cewa ba mu nuna plus na 3 ɗin nan ba, zai zama minus 6. Ko kuma inda aka samu letters, kamar wurin inda aka ce minus x times plus y, duk da cewa ba mu nuna plus na y ɗin nan ba, zai zama minus xy. Sannan abu na gaba shine idan multiplication ya zo a tsakanin plus da minus, ko kuma in ce multiplication ya zo a tsakanin positive da negative, amsan kullum zai zama a minus ne, ko kuma in ce kullum zai zama is equal to negative. Misalin wannan shine kamar a ce plus 2 times minus 3, ko kuma in ce 2 times minus 3, idan na ɓoye plus sign na 2, duka dai amsan zai zama a minus 6. Haka kuma idan na sa letters a wurin, kamar in ce x times minus y, amsan zai zama minus xy ne, kamar dai yadda muka ba da misalin na minus times plus, duka abu ɗaya ne. Sai dai a nan kasancewa minus ɗin ya zo kusa da multiplication, so za ka sa shi a bracket, sai ya zama 2 times minus 3 zai koma 2 times open bracket minus 3 close bracket equals to minus 6. Haka kuma gurin x, za ka ce x times open bracket minus y close bracket zai zama equal to minus xy. Misali na gaba kuma na ƙarshe shine inda aka samu minus times minus, amsan zai zama kullum is equal to plus, ko kuma in ce negative times negative, amsan kullum zai zama a positive ne. Misali wannan shine kamar a ce minus 4 times minus 3 is equal to plus 12. Duk lokacin da ka samu minus guda biyu aka yi multiplication a tsakaninsu, zai zama plus ne. Ko kuma a zo a samu letters, kamar a ce minus a times minus b zai zama is equal to plus ab. Minus inda ya hadda multiplication din na a bracket, ma'ana minus 3 a bracket, sannan kuma ka zo wurin minus b ma a bracket. Kuma za ka iya cire plus na 12, sannan za ka iya cire plus na plus ab. Zan gama darasin nan da maimaita maka waɗannan mahimman abubuwa guda huɗu. Na farko shine plus times plus is equal to plus, ko kuma in ce positive times positive is equal to positive. Sannan na biyu shine negative times positive is equal to negative, ko kuma in ce minus times plus is equal to minus. Sannan na uku shine plus times minus is equal to minus, ko kuma in ce positive times negative is equal to negative. Sannan na ƙarshe shine negative times negative is equal to positive, ko kuma in ce Minus times minus is equal to plus. Da wannan ne ka ƙarshen darasinmu a mathematics na wannan karo. Wannan shine darasi na farko a mathematics, kasancewan muna da matsaloli da yawa waɗanda suka shafi ƙananan ƙananan abubuwan da suke da bamu wahala wurin calculation, shi yasa na zaɓi wannan darasin ya zama na farko. A darasinmu na gaba za mu duba abubuwan da suka yi kama da fraction ko change subject of the formula, clearing bracket, factorization da sauran wasu abubuwan da za su taimaka mana in mun zo mun shiga maths ɗin gadan-gadan. Idan kana da tsokaci ko tambaya, za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan bidiyon, ko kuma ka tura mana saƙon email kai tsaye a mnssmaths@gmail.com ko kuma mynewscienceschool@gmail.com. Sannan za ka samu kuma za ka riƙa samun videos makamantan wannan na mathematics a YouTube channel namu mai suna MNSS Maths da kuma My New Science School. Sannan idan kana da buƙata, za ka samu bidiyon darasin physics a YouTube channel mai suna MNSS Physics, sannan kuma za ka samu na chemistry a MNSS Chemistry, na biology a MNSS Biology da sauransu. Sannan kuma za ka same su gaba ɗayansu a wuri ɗaya a YouTube channel namu mai suna My New Science School. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.